Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso a kan hare-haren da ake kawowa a halin yanzu a waɗannan ƙasashe na AES. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika, mai sauraro, ko ya kasance baka ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas yana da kyau dai ka tsaya ka saurari labaran domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da dumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu. Ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, wannan saƙo saƙo ne mai mahimmanci akan hare-haren da suke faruwa a halin yanzu a waɗannan ƙasashe na AES, wanda mutane da yawa a halin yanzu suna ta maganganu akan yadda suke gani ya kamata a ce a kawo ƙarshen wannan lamari, ba don komai ba illa ganin yadda mutane da yawa suke ganin cewa idan har an haɗa kai tsakanin wannan ƙungiya ta AES da kuma mutanen gari, to tabbas za a kawo ƙarshen wannan lamari da yake faruwa a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Domin farmakin da aka kai, mai sauraro, ka san cewa farmaki ne wanda mutane da yawa suke ganin cewa tabbas ya kamata a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kansa. Bayan farmakin nan fa da aka kai cikin ƙasar Mali, to akwai wani ɗan ta'adda ma da ya fito ya yi magana, ya bayyana cewa za su ɗauki mataki a kan shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani, sannan kuma za su kawo farmaki cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, har suke jan kunnen shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani akan ya gudu daga cikin ƙasar Nijar ɗin. Abubuwa da dama sun faru a halin yanzu a kan tsaro a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Sai dai a halin yanzu, mai sauraro, wasu da yawa suna ganin cewa rashin ɗaukan mataki ne ya sa a yanzu haka waɗannan 'yan ta'adda suke yin abin da suka ga dama a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga waɗannan cikakkun labarai, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka dai, da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku labarun ƙasashenmu da kuma bayani mai mahimmanci daga Firaministan ƙasar Mali bayan har-haren nan da aka kai a Mali kenan. Prime Minister Ali Lamine Zeine tare da tawagan shi, alhamdulillah, sun dawo gida Niamey bayan sun halarci babban biki da aka yi na shekara na ƙasar Burkina Faso na taro da suke yi na raya al'adu. Alhamdulillah, Prime Minister namu tare da tawagan shi sun dawo gida, muna yi musu fatan insha Allah Allah ya huta musu gajiya. Daga Niger kuma da muka gani ana yin gidaje ko kuma manyan ofisoshi na Douane, na custom kenan. Alhamdulillah, mun gani a Maraɗi an yi shi kwana 3 da suka wuce, haka kuma muka gani an je a Tawa ma jiya jiya nan an buɗe abin da suke kira kenan Maison de Douane. Wannan alhamdulillah wurare ne wanda an gina su daga bakin president kin Chambre de Commerce da minister na economy da minister na commerce, duka suka yi magana na cewa wannan abu ne an gina shi da kuɗin ƙasa don ƙara kamawa da gyara harkan kasuwanci da kawo tsaro kuma da yaƙi da duka wani traffic da za a yi kai na kowane fanni ma. Ga 'yan ƙasa dai, mu a nan kiran da muke, duka ɗan kasuwa ko babba ko ƙaramin ɗan kasuwa, musamman ma matasanmu na Nijar, yau babu abun da yake kawo musu cikas a yin kasuwanci kamar Douane.
Douane na frontière da douane na cikin gida, musamman ma douane da ake yin shi a cikin Niger. Ban taɓa gani ni dai ba gaskiya wata ƙasa a duniyan nan, ban san a sauran ƙasashe namu na francophone su region ba, ban tafi ba, amma ban taɓa gani ba a ƙasashe ni dai da na tafi na gani wanda ake yi douane a cikin gida, kamar wai daga wani gari a cikin ƙasa zuwa wani gari a cikin ƙasar nan sai an ci maka dédouanement. In ka hito daga Zinder zuwa Niamey, poste de police kin da za a tattara maka sai ka yi kuka. Haka in ka hito daga Maraɗi zuwa Tawa, haka kai duk inda zaka shiga a Niger, douane, poste de police, ka rasa ma kuɗin menene kake biya. Kukan da 'yan kasuwa suke, musamman ma startup, matasa wanda sun sa ɗan jarin su jika 200, 300, miliyan 1, miliyan 2, suna ƙoƙarin su riƙa kawo kaya ko daga Nigeria ko kuma daga Benin, lokacin ana kawo su daga Benin, ko ma daga ina ne. Babban tashin hankalin ɗan kasuwa shine idan kayan shi sun shigo Niger. To gaskiya muke kira da a diba yau cikaskin kasuwanci, cikaskin da ya sa matasanmu da yawa suke zaman banza shine na cewa douane da tax suna ƙuntata ma 'yan kasuwa. Kuma wannan system ne da aka sa mana tun lokacin mulkin mallaka, system ne da aka sa mana don a karya mana kasuwanci, don a hana mu ci gaba. Da fatan hukumar mu za ta diba al'amarin harkokin dédouanement, a sauƙaƙa ma matasa yin kasuwanci, a cire, ba wai zancen a rage ba, ya kamata a cire gaba ɗaya dédouanement da ake yin ta a cikin Niger. Normalement in kaya suka zo daga frontière, shikenan an biya musu dédouanement, su yi zarganen su a cikin gidan, a cikin ƙasa, an ƙare da wannan abun. Da fatan hukumar mu za ta diba sosai harkan dédouanement don mu samu mu ci gaba, mu hita daga wannan dabaibayin da aka yi mana na komawa baya. Idan mun tafi Mali, mun gani dai kam tashin hankali sosai da ya faru a cikin wannan satin. Firayim Ministan ƙasar Mali, General Abdoulaye Maiga, bayan ya halarci taro da aka yi a Burkina Faso, ya koma Mali shi ma tare da tawagan shi, kuma har ya ziyarci asibiti inda mutanen da suka jimu ko kuma civil ko kuma sojawa a cikin wannan har-haren da aka yi. Daga bayan shi kuma ya yi babban taro tare da 'yan jarida, har ya yi bayani mai matuƙar muhimmanci. Cikin bayanan Firayim Ministan Mali, da farko ya yi ta'aziyya, har ya nemi da wanda suka halarci wannan conférence de presse ɗin a yi minti guda na Fatiha kenan. Ya ce ƙasar Mali tana cikin kwanaki na makoki da rasuwan ministan tsaron su, kuma da rasuwan sojawan su, kuma da rasuwan 'yan ƙasa a wannan hari da aka kai. Sannan ya ce wannan har-haren da aka kawo ma Mali, ko a Bamako ko kuma a wannan garuruwan daban-daban, ba zai taɓa yiwuwa ba in ba tare ba da tallafin wasu mutane ne da wasu ƙasashe masu ƙarfi daga waje wanda ba su son tafiyar nan ta tai. Ya ce hadafin wannan harin hadafi guda uku ne. Hadafi na farko shine a kawo tsoro da shakku ga tafiyar nan ta Mali. Ya ce su dai kam wannan tsoron ba su da shi, kuma shakku yanzu ma ne ya ƙara hita musu daga zuciya na cewa suna bisa tafiyan ta gaskiya. Na hadafi na biyu, ya ce a ragwanta da wannan tafiya, kuma a ragwantan da jimurinsu da niyyansu na samun 'yancin kai kenan na wannan tafiya. Ya ce haɗin kai yanzu ma ne ya fara a Mali, kuma kamawa tare da juna yanzu ma ne ta fara a Mali. Na uku ya ce shine a karya wannan tafiyan ta sake gina Mali. Ya ce kuma wannan abun shi ma ba zai tayu ba, ƙarhi yanzu ne ma amma Mali take da ƙarhinta na ci tafiya. Ya ce hadafinsu da suka kawo wannan harin, hadafi na asasi kuma daga ƙarshe shine su ɗauki Mali. Kwana na uku ina gaya muku na cewa wai wannan ba hari ba ne aka kawo a Mali, hari ne suka kawo don su yi kudeta. Shi da kanshi Prime Minister abin da ya ƙara tabbatarwa a bayanin shi jiya, ya ce sun zo ne don su kakkashe manyan sojawan Mali, har ma da shi kanshi shugaban ƙasar General Assimi Goita, sannan kuma su ɓaɓɓata kenan duka, su ƙoƙƙona manya-manyan wurare na sojawa, wuraren commandement. Ya ce kuma don su ɓata wannan tafiya ta refondation, ta sake ginin ƙasar Mali. Amma ya ce alhamdulillah, raddin da sojawa suka yi ya nuna iyawansu a wurin aiki, a aikin soji, da kuma kamawan da 'yan ƙasa suka yi. Ya jinjina ma sojawa na professionalism kinsu, sannan kuma ya ƙara jinjina ma 'yan ƙasa na kama ma sojawa da suka yi su ma da a cimma wa'innan 'yan ta'adda. Ya kira 'yan ƙasa da cewa su ci gaba da irin wannan.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Domin mutane da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka mataki ya kamata AES ta ɗauka Akan wannan farmake-farmaken da yake faruwa a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. Haka zalika, wasu da yawa suna ganin cewa da haɗin baki fa a wannan hare-haren da ake kawowa a wannan ƙungiya ta AES, wanda wasu da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka idan waɗannan shugabannin ba su haɗu sun haɗe kansu ba, haka zalika sun yi mitin ɗin gaggawa domin su ga cewa sun kawo ƙarshen wannan lamari, to tabbas a koda yaushe waɗannan 'yan ta'adda za su iya ƙara kawo musu farmaki wanda mutane da yawa za su yi asarar rayuka. Haka zalika kuma, mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka duk wanda ya kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to burinsa fa shine ya ga cewa an sauya a ƙasar Nijar ɗin, an samu ci gaban da mutane da yawa za su zo su ringa alfahari da shi a koda yaushe. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa a yanzu haka za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake gani wannan al'amari ya kasance a halin yanzu, sakamakon yadda wasu da yawa suke ganin cewa a yanzu haka ci gaban ƙasar Jamhuriyar Nijar shine ci gaba. Haka zalika, duk wasu ci gaba da suke faruwa a wasu abubuwa ba na ci gaba ba, to tabbas bai kamata 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar su alfahari da shi ba. Kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa suna ganin cewa idan har ƙasar Nijar, ƙasar Mali, ƙasar Burkina Faso suka samu ci gaba, to tabbas mutanen gari ya kamata su ji daɗi, haka zalika su yaba wa shugabannin ƙasashen, domin su ne a koda yaushe suke fafutuka wajen ganin cewa sun sauya abubuwan da suke faruwa a ƙasar Nijar ɗin na rashin tsaro. A yanzu haka, mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a matsayinka na ɗan ƙasar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso. Muna jiran amsarka a ƙasan wannan bidiyo. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.